To faɗin rahaman Allah, ‘yan uwa, mu daina ƙoƙarin shiga tsakanin bawa da Ubangiji shi, mu daina ƙoƙarin shiga tsakanin Allah da halittun shi. A lokacin da Allah zai gafarta, ba zai shawara da kai ba. Kana ganin shi ai bashi da mutunci, dan wuta ne, Allah kuma ya gafarta mishi. Kila sai last hour da zai mutu ma ga ya zama mutumin kirki kuma ya shiga aljanna. Saboda ka yi ƙoƙarin kai gyara tsakaninka da Ubangijinka, Allah bai aiko ka zo mishi alƙali a ban ƙasa ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yana kuma duk mutumin da ya jarrabu da condemning kowa da kowa, shi kaɗai ne na Allah, to sai Allah ya jarrabe shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Lallai mu ƙoƙarin kiyaye harsunan mu, mu ƙoƙarin kiyaye ayyukan mu, mu sanya ikhlasi da neman yarda Allah subhanahu wataala. To Hanzala a wannan lokacin da ya amsa kiran kawai sai ya je kuma ya samu shahada. Annabi ya ce ya ga mala'iku sun ɗauke shi suna mishi wanka. Me yake faruwa ne? Ina fa Allah ya nuna masa ana mishi wanka, mala'iku suka mishi wankan janaba. Dan ya samu shahada, shahidai ko ba a musu wanka, haka ake binne su. Wanda ya samu shahada a filin yaƙi, jihadi na musulunci, ba wurin faɗa ba. Ina fata kun gane, akwai jihadi akwai faɗa.